Ƙungiyar ƙwadago NLC reshen jihar Kaduna tare da ƙungiyar malaman kwalejin fasaha ta jihar ASUP sun tsunduma yajin aikin sai baba ta gani sakamakon rashin cika alkawarin fara biyan sabon mafi ƙarancin albashi da gwamnan jihar ya yi. A wata takarda da shugaban ƙungiyar ta NLC Ayuba Magaji Suleiman ya fitar ta hannun sakataren ƙungiyar Gado Hussaini Titis, inda ya bayyana cewa daga ranar Litinin 2 ga watan Disamban shekara ta 2024 sun janye dukkanin wani gudanar da ayyuka a jihar sakamakon rashin biyan albashi da gwamnan ya yi alkawarin cewa zai fara bayarwa a watan Nuwamba. Biyo bayan ƙudurin Majalisar Zartarwa ta ƙasa ta ƙungiyar NEC da Majalisar Zartarwa ta jihar ta ƙungiyar ƙwadago ta NLC sun ba da sanarwar tafiya yajin aikin sai baba ta gani. Ɗaukar wannan mataki ya zamto wajibi biyo bayan gazawar gwamnatin jihar na cika alkawarin da ta ɗauka na cewa za ta biya sabon mafi ƙarancin albashi da ma wasu sauran alkawarurruka da gwamnan ya yi. Maimakon magance waɗannan batutuwa, amma sai gwamnati ba ta ɗauki wani mataki a kai ba. Don haka sun umarci mambobinsu da su janye duk wasu ayyuka da suke gudanarwa a faɗin jihar ta Kaduna. Sakamakon wannan sanarwa ta NLC, ita ma ƙungiyar malaman kwalejin fasaha reshen jihar Kaduna, ASUF, ta amsa kira inda ta dakatar da gudanar da dukkan ayyukanta a kwalejin. Haka kuma ta umarci mambobinta da su ma su janye zuwa aiki har sai baba ta gani.